To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan ka duba daga nan za ka ga ga wata alamar kwaɗo nan. To wannan alama ce da yake nuna cewar ta shiga cikin Google, ma'ana ta kulle kanta, Google ya shiga, ya shige ta. To yanzu za mu yi bidiyo akan yadda ake cire mata Google account cikin sauƙi ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. To da farko dai za ka fara, bayan ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi, sai ka taɓa next ɗin nan. To sai ka zaɓi ƙasar kuma da kake so ka yi amfani da ita. Gashi nan aka ce select country region. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka sake taɓa next ɗin nan. To sai ka taɓa skip ɗin nan. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan kana da wata wayar za ka kunna hotspot ɗinta, sannan sai ka zo ka yi connecting ɗinta da wannan wayar. Idan kuma ba ka da wata wayar, to za ka samu layi mai data a cikinsa, sai ka sanya a cikin ita wannan wayar ɗin, sai ka yi amfani da use mobile network for setup. To amma ni yanzu na riga na kunna hotspot ɗina na wata wayar, zan yi connecting da ita. To yayin da ta kawo ka zuwa nan, za ka ga ta nuna ma model ɗin wayar da ka kunna hotspot ɗinta kake so ka yi connecting ɗin da ita, sai ka taɓa shi kamar haka domin ka yi connecting. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sa password ɗinka na shi hotspot ɗin wayar taka da kake so ka yi connecting da ita. Kana gama sanyawa kamar haka, sai ka taɓa wajen connect ɗin nan. To tana kawo ka fuska zuwa wannan, sai ka taɓa next. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka sanya wannan good ɗin, sai ka sake taɓa next. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuska, sai ka taɓa do not copy ɗin nan. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuska, idan ka san password ɗinta, ma'ana security da ke kanta, kana sanya shi za ta wuce ba tare da wata matsala ba. Idan kuma baka sani ba, tana da Gmail account a kanta, sai ka yi amfani da use Google account instead, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yayin da ta sa ita kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka tafi domin kai connecting ɗinta. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, gashi nan select your language, sai ka taɓa next. To sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki, dama mu already mun riga mun zaɓa. Sai ka taɓa skip. To za ka yi connecting. To ni dama na riga na yi connecting ɗin wayar tawa. Za ka samu wata wayar ka yi ka kunna hotspot ɗinta. Bayan ka kunna hotspot ɗinta, za ka ga ta kamo model ɗin sunan wayar taka, sai ka taɓa ka yi connecting. To ni yanzu da ike na riga ya na yi connecting ɗinta da ita wannan wayar, to ba yanzu bana buƙatar sai na je na sake yin connecting. Zan taɓa nan, sai ka taɓa wajen sharing, sai ka taɓa wajen nearby. To bayan ka taɓa wajen nearby, sai ka taɓa wajen nan need help ɗin nan. To bayan ka taɓa wajen need help, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku a sama, sai ka taɓa su. Kana taɓa, sai ka taɓa zaɓi na farko. Sai ka shiga cikin wannan Google ɗin. To za ta kawo ka zuwa fuskar nan, sai ka taɓa wajen wannan recording ɗin. Sai ka rubuta open setting, sai ka taɓa wajen wannan keyboard ɗin, sai ka rubuta open setting. Bayan ka rubuta open setting, sai ka taɓa wannan kibiyar. To bayan ta buɗo ma setting, za ka shiga cikin application ɗinta.
Bayan ka shiga cikin application ɗinta, sai ka shiga search all application. To kaga duk inda ka taɓa a nan ba za ta shiga ba, ba za ta shigo ba. Ga Google Play ɗinta ma, idan ka taɓa shi ma ba zai shigo ba. To sai ka sake koma baya, ka sake koma baya. To sai ka shiga ka taɓa, ya ka je ka taɓa, ya ka je wajen wannan accessibility. Bayan ka zo wajen accessibility, ka zo wajen accessibility menu ka shiga. To sai ka kunna shi. Sai ka taɓa allow, sai ka taɓa got it. Kaga yanzu gashi ka kunna shi. To sai ka sake koma baya, sake koma baya. To sai ka yo sama, sai ka shiga wajen battery ɗinta, sai ka shiga battery usage. To kana zuwa kan wajen battery usage, kaga ba za ta baka Google account ba. To sai ka kashe ta. Sai ka taɓa restore ɗin nan, ba kashe ta za ka yi ba, off ba, sai ka taɓa wajen restore. To za ta kashe kanta, za ta kunna kanta, za kuma ta yi searching na ɗan wani lokaci. Gashi nan yanzu ta kashe kanta, gashi nan kuma yanzu ta sake kunna kanta ɗin. Za ta yi search na ɗan wani lokaci, za ta sake dawo da mu zuwa fuskar da muke, zuwa fuskar ta ta asali. To za ta sake dawo da kai fuska kamar yadda kake gani kamar haka ɗin nan, sai ka sake, sai ka taɓa wannan, shine amfaninsa yanzu, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa assistant. To sai ka sake taɓa wajen alamar keyboard ɗin nan, sai ka sake rubuta open setting ɗin nan. Sai ka sake taɓa wajen kibiyar nan. To yayin da ta sake buɗo ma setting kamar haka, za ka sake shiga wajen battery ɗinta. To yayin da ka shigo cikin battery ɗinta, ka sake shiga battery usage. To za ka ga dai har yanzu dai still ba ta baka wannan na Google account ba. Google account ba. To sai ka sake restore ɗinta karo na biyu. Sai ka sake taɓa restore ɗin. Za ta sake kashe kanta kamar yadda kake gani. Za kuma ta sake kunna kanta kamar yadda kake gani kamar haka. Za ta ɗan yi searching ɗin nan kaɗan na ɗan wani lokaci. To za ta sake dawo da kai fuska dai kamar yadda kake gani ɗin nan, sai ka sake dai taɓa wannan abin, sai ka sake taɓa assistant. To sai ka sake shiga dai taɓa keyboard ɗinta kamar yadda ka saba, sai ka sake taɓa, sai ka rubuta open setting ɗin dai. Ko ka faɗa nan take za ta buɗe ma, ko ka rubuta. To bayan ka wannan sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To za ta sake buɗo ma wannan, sai ka sake shiga cikin battery ɗinta. To sai ka sake shiga cikin battery usage. To yayin da ka shigo cikin battery usage, ka ga dai har yanzu dai ga mu nan dai bata ba mu abin da muke buƙata ba tukuna. Mun shigo cikin battery usage, amma har yanzu bata ba mu dai abin da muke buƙata ba. Za mu sake yin restore ɗinta karo na biyu, karo na uku kai. To za ta sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, sai ka sake dai shiga again. Sai ka sake taɓa dai wannan. To.
To sai ka sake taɓa wannan keyboard ɗin nata, ka rubuta open setting. To tana sake buɗo ma dai nan, sai ka sake shiga battery ɗinta. Sai ka sake shiga battery usage ɗinta. To alhamdulillah, yanzu ka ga gashi ta bamu wannan Google wannan. To yanzu za mu sake wannan, yayin da ta sake dawo da kai zuwa wannan, sai ka sake yin restore ɗinta dai. Sai ka sake taɓa restore. Za ta sake kashe kanta kamar yadda kake gani. Kuma za ta sake kunna kanta kamar yadda kake gani gashi. Bayan ta sake buɗe fuskarta kamar haka, za ka dai sake taɓa wannan abun. Sai ka sake taɓa assistant. Sai ka sake taɓa wajen dai keyboard, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka sake rubuta open. Open setting. Sai ka sake taɓa dai kibiyan nan.
To open device settings, tap Open Settings. To open device settings, tap Open Settings below.
Sai ka sake taɓa dai kibiyar.
Check your internet.
To yanzu tana sake kawo ka nan, sai ka sake shiga dai battery ɗinta. Sai ka sake shiga battery using. To kaga yanzu gashi ta bamu Google ɗinta. To sai ka shiga cikin wannan Google ɗin nata. Sai ka yi disable ɗinta. Sai ka disable. Sai ka taɓa wannan. Sai ka taɓa good. To kana yi mata haka. Ok, tana sake dawo da kai nan dai, sai ka sake restore ɗinta dai again. Ok, to na ga ta bani yadda nake so. Yauwa, gashi ta yi disable ɗinsa kamar yadda kake gani. To sai ka koma baya, back, back, back zuwa dai yauwa. To tana sake dawo da kai kamar nan, sai ka taɓa next ɗin nan dai. Sai ka sake taɓa next. Sai ka taɓa skip. To tana kawo kai zuwa nan, sai ka yi disconnect na wifi ɗinka. To kana sake yin disconnect, sai ka sake yin connecting. To kana sake sa password ɗinka, sai ka taɓa connect. To kana taɓa connect za ta kawo, kaga gashi kai tsaye gashi ta wuce da kai. To sai ka sake taɓa next ɗin nan. To sai ka sanya wannan good ɗin. Sai ka sake taɓa next ɗin nan. Gashi nan, just a few moment. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan do not copy.
To ka gani? Gashi yanzu already gashi ta riga ta gama fita, ta wuce da kai. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar. Dama a ɗazu idan ka shiga wajen Gmail ɗin za ka ga ba za ta nuna ma wannan skip ɗin ba. Rashin wannan skip ɗin shi ke nuna cewar wayarka ba za ta wuce ba. Sai ka yi mata yadda ake cire mata Google account. Idan ko baka sani ba, to shine. To yanzu tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa skip ɗin nan. Sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. To yanzu tana kawo ka zuwa nan, ko dai ka ja ta sama ko kuma ka taɓa more, ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. To tana sake kawo ka zuwa nan, gashi nan, sai ka taɓa OK ɗin nan. To tana sake kawo ka zuwa wannan fuska. Idan kana buƙatar ka sake sa mata key, sai ka sanya. Idan baka buƙata, to ga wani guri na ƙasa ta sake cewa skip, sai ka sake taɓa skip. To tana kawo ka zuwa nan, kaga shi kenan, sai ka taɓa wannan kibiyar. Kana taɓa wannan kibiyar, shi kenan wayarka za ta buɗe kamar haka. To alhamdulillah, yanzu kun ga ga wayar mu kai tsaye ta tafi, gashi nan za ta buɗe mana. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan ita ce hanyar da za ka bi ka cire wayarka, ma'ana ka fitar da wayarka idan ka yi mata restore ko ka yi mata hard reset, sai ta kulle kanta, ma'ana ta shiga cikin Google account. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi. Kowace irin waya ce, ko Itel ko Tecno ko Infinix, kowacce ce, in dai Android ce, ka yi mata restore ko ka yi mata hard reset, sai ta kulle kanta. To yadda ka ga na bi ɗin nan haka za ka bi. Kowacce ce ka sanya mata password ɗinta, tunda dama restore kai mata ta kulle kanta kamar yadda ka ga na yi. Nan take za ka fitar da ita insha Allahumma rabbi zuwa fuskarta ta asali ɗin nan kamar yadda kake gani. Za mu shiga domin ku ga model ɗinta. Wannan Itel ce A60. Za mu shiga about ɗinta, gashi a ƙasa. Kafin ma mu shigo ɗin ma gashi nan ta nuna mana, gashi nan device name ɗinta, gashi nan A60. To haka ake cire mata Google account idan ta shiga cikin Google account ba tare da matsala ba. Kuma haka ake cire mata security ma idan ta shiga cikin, idan ka manta wayar security ɗinta kai mata hard reset. Kuma haka ake yi mata idan ka san key ɗinta, ma'ana ka zo ka sanya key ɗinta, shi ma haka ake yi, nan take za ka ga ta wuce da kai ba tare da wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.